Ruwa ne ya ƙare musu.
Iftila'i ya faɗa musu, motar su ta lalace a dawa. Direba da ya samu mota da ta zo wucewa ya hau ya tafi ya basu da zuwa a zu zai dawo.
Ya bar su wa'ancan.
Ya bar su waɗannan, su kuma guzuri na ruwansu ya ƙare. Nan a wannan hanya ita ce ake cewa ruwa ya fi ɗan uwa.
Ruwa ya fi ɗan uwa.
Eh, duk kyautatawarka in dai har ka bi wannan hanyar, za ka kasance mai rowa na ruwa. Tunda a hanyar mu ta tahowa ɗaya ma sai da ya faɗo a kan motar tamu. Kuma a nan tafiya muka yi muka bar shi, ba fa koma muka yi muka ɗauko shi ba.
Duniya tana da faɗi, tafiya mabuɗin ilimi. A yau taken shirin namu na yau shine daga gida zuwa ƙetare, ƙarƙashin shirinmu na Hasken Rayuwa, wanda za mu ji irin gwagwarmaya da kuma ƙalubale da baƙonmu na yau ya sha a tafiye-tafiyensa na rayuwarsa. Za mu so baƙonmu na yau ya gabatar mana da sunansa.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sunana Sunusi Sa'ad Jibrin, wanda aka fi sani da Sunusi Boza. Wannan shine asalin sunana.
To, masha Allah. Mai sauraro zai so ya ji wani abu ne ya ja hankalinka ka fara tunanin tafiya zuwa waɗannan ƙasashe da ka ziyarta.
To, ita dai tafiya dai nufi ne na Allah. Kuma na fara shirye-shiryen tafiye-tafiye ne ba don wani na ga ya yi ba, ba don wai kuma na ga waɗansu suna yi ba. At least dai ina so in nuna maka cewa na yi wannan abun ne, na yi wannan tafiyar ne domin nema kaina mafita, duba da yanayin yadda na tsinci kaina a cikin wannan ƙasa tamu na fafutuka, kana neman ya za a yi ka rufa kanka asiri, to amma abin ya ci tura. Sai abin ya fara bani sha'awar, to me zai hana ni ma in ɗan tsallaka ƙetare, ƙila ko Allah zai sa a can rabon nawa yake. To gaskiya a lokacin da na fara wannan shawarwarin, akwai abokanai na da dama waɗanda suka riƙa bani ƙarfin gwiwa. A ciki an samu Janaidu Gamba, wannan maƙocina ne. Sannan a ciki akwai babban yaya wanda ake kiransa da M Oraski, Musbahu kenan. Sai na ukun su, shi wannan ƙani ne a wurina, Abbas Mamaki Abbas, wanda ake kiransa da Sarkin Basu. To a daidai lokacin da muka fara shirye-shiryen wannan tafiyar ma, abin kamar a mafarki. Lokaci guda kawai yaron nan Abbas yake ce min, "Yaya Boza, ya za a yi mu tafiyar nan kuwa? Domin ni ina ganin da akwai alkhairi a cikinta." Na ce, "Allah?" Ya ce, "Allah kuwa." Ya ce, "To gobe ka zo mu fita." Duka ni da shi fa in ka tattara babu mai ko naira ɗaya, amma ƙarfin hali kawai.
Da jarumta da kuma
Da jarumta da sa rai a zuciya, in Allah ya yarda gani muke kawai in mun je can kakanmu za ta yanke saƙa. Saboda mun tsinci kanmu a cikin wani hali da muke nan gida Najeriya.
Masha Allah. Waɗanne ƙasashe ka ziyarta zuwa yanzu?
Eh, gaskiya magana ta domin Allah, na ziyarci Niger, na ziyarci Libya, na ziyarci Algeria. Wayannan guda ukun duk cikinsu ba inda ban shiga na yi rayuwa ba, kuma zama ba na kwana ɗaya ba, ba na kwana biyu ba.
To, daga cikin waɗannan ƙasashe da ka lissafa mana, waɗanda ka faɗi mana cewar ka ziyarce su, wace ƙasa ce ta farko wadda ka fara zuwanta, wanda mun san cewa Nijar ai ƙasa ce wadda take kusa da Najeriya, wanda kusan kowane ɗan ƙasa ma Najeriya yana ziyartar wannan ƙasar. Tsakanin Libya da Algeria, shin wace ƙasa ka fara ziyarta daga cikinsu? Sannan kuma za mu so mu ji ta yaya ka ziyarci wannan ƙasar, daga matakin farko na wannan tafiyar zuwa har aka cimma nasara ga shiga ƙasar. Mai sauraro zai so ya ji ya aka yi.
To, magana ta gaskiya dai, mu mun tashi da zummar daga nan gida, dama mun tafi ne domin zuwa ƙasar Libya, ba don mu je mu zauna a wani Nijar ko makamancin irin wannan ba. Mun yi tafiya ne daga nan, mun tsinci kanmu a Agadas. Lokacin da muka fara zuwa Agadas, A lokacin ma tukunna muka fara lissafin, to wai yanzu da muka zo Agadas, shin wurin wa muka zo wanda zai mana jagoranci zuwa ita Libyar da muke harin zuwa? Da taimakon Allah, ka san duk inda aka ce maka matambayi baya ɓata. So amma kuma doka ne su a tattare da su, idan har an san cewar za ka fita wata ƙasar ne ta ɓarauniya hanya, ikonsu suna kame. To a daidai da wannan lokaci mun haɗu da wani abokinmu Awwal. Awwal ni na san shi dama tun a nan cikin gari Kabara kenan. Na san shi yana harkar sai da dabino. A lokacin yake tambaya ta, "Sunusi, na ganka da kai da wannan yaron ba guzuri, ba kaya, ba me." Na ce, "To ai ka san tafiya ce kawai ta zo mana bakatata. Muna so za mu yi tafiya ne zuwa ƙasar Libya." Sai yake cewa, "To yanzu me wajen wa kuka zo?" Na ce masa, "Wallahi ba wurin wanda muka zo." Amma kafin nan, wahalhalun da muka sha na canjin kuɗinsu, tunda ka san duk wanda aka ce maka zai yi tafiya bai san canjin kuɗi ba, kuɗinsa in ya kai naira miliyan 1 a hannunsa, to da ƙarfin ikon Allah daga nan gida Najeriya an ka tashi zuwa Agadas, kar ka kai ta da Arlit, a lalace za ka iya yin asarar kuɗi kimanin 300,000 mutanen gida Najeriya. Ka san me ya janyo haka? Rashin sanin sefa da dalar tasu mu da ba mu ba. Sannan idan mun yi siyayya ba mu san kayan nawa muka siya ba, sannan idan muna da canji ba mu san nawa ne canjin da za a ɗauka a ba mu ba. Tun a nan muka fara yin wannan asarar ta wannan kuɗaɗen.
Ta asaran kuɗi, kamar su yanayin kuɗin Nijar.
Yawwa.
Ba ku san yanayin rate ɗin yanda yake ba. In kun je siyayya abu, wani in mai tsoron Allah ne Ya ɗauka ya ba ku canji.
Ba mu san yadda ya ɗauka ya ba mu canji. Tsoron Allah mu ce masa shikenan ba mu da canji, ya ce mana eh shikenan ba mu da canji, mu kama hanya mu tafi.
Ya ce muku
To a daidai wannan lokacin da muna magana da shi, sai ke cewa akwai wani ɗan kamashin su zai haɗa mu da shi. Muka je muka kwana dai a nan gidan kan Rainbow kenan na nan Agadas. Muka kwana a nan, washe gari ya ɗauke mu ya shiga da mu wata unguwa. Da yake ka san harkar ce dai fasa ƙwauri ce dai, tunda kana so ka tsallaka ƙasar da ba taka ba, ba tare kuma da ka bi doka da ƙa'ida ba. Ya raka mu zuwa wurin wannan ɗan kamashin. Su abin da suke nufi da ɗan kamasho, agent. Kamar a nan yawwa, eh, in suka ce maka ɗan kamasho suna nufin agent, tunda kaga tafiya ce za a yi ta ta ƙasa. Ya kai mu wurin wannan agent ɗin, wannan ɗan kamasho ɗin ya caje mu kuɗi, ya ce mana jaka 75 za mu bashi. Mu a kuɗin Najeriya ba mu san nawa jaka 75 take ba. Tun a wannan lokacin muka yi ƙarya, muka kirawo gida, muka sa aka tura mana kuɗi.
To jaka 75 kimanin nawa kenan?
To a yanzu dai yadda na san canji, jaka ɗaya tana making 2,750. To amma yanzu one time ka ce in ƙirga ma nawa kenan jaka 75, ba zan iya ba one time, in dai ba calculator na sa na kafa na gani ba. Duk jaka ɗaya tana making 2,750.
A lokacin da ka je.
A wannan lokacin. Ɗan kamar muka ɗauki kuɗi muka bashi. Ba mu yi hausar mu raba kuɗin gida biyu ba, kuma shi ma bai yi hausar ya ce mana a'a ba a ba da kuɗi completely ba. Ka san matafiya abin da ba su sani ba har kwanan gobe. Za ka ga ana replay. In an ce replay, ma'ana kame. In an yo kame, su ne waɗanda su a can suke cewa 'yan replay, an yo kamen 'yan replay, ma'ana an kamo mutane za a dawo da su gida. To idan ka biya ɗan kamasho a nan Nijar, ka sani daga lokacin da kuka ɗauki hanyar tafiya, kuka je Sagadin, ko kuma kuka je Cinta, ko kuma kuka je Tawa, ko kuka je Konni ko Cibarkat. Mu ɗauka dai Cibarkat ma, tunda daga Cibarkat babu wani gari a nan kusa wanda face sai dai in ka je yankin boda na nan Sagadin. Tunda daga Sagadin babu nisa shiga Libya. In ka je Sagadin kamar ka je Libya ne, saboda duk abin hawan da za ka hau shi, tafiyar ba za ta wuce maka ta irin kilomita 28 ba, irin kilomita 100 4 ɗin nan ko 600 ba, tsakanin Libya da Sagado. Ka fahimta? To abinda mutanenmu masu tafiya ba sa ganewa, ko in ce ba sa tsaya su tambaya a kai, shi ne ɗan kamasho ba a bashi kuɗi complete, saboda azzalumai ne. Ba kuma na ce maka ga baki ɗayansu ba, su suna haɗa baki da junansu yayin da aka yi doguwar tafiya haka, kamar in ce maka daga nan gida Kano mun ɗauki tafiya mun je kamar Zaria haka. To su suna da setup ne wayanda ikonsu buzaye ne dama. Kai a matsayinka na Bahaushe ba ka tsaya ka tantance wannan Balarabe ne ko kuma wannan buzu ba ne ba. Ka fahimci me nake nufi?
Na fahimta.
Za su ce sun kama ku, a lokacin za a yi muku ƙwace ne, tunda ƙwace ne wannan. Duk abin da kake da shi, waya ce, azurfa ce, agogo ne, duk wannan ba rabanka ba ne ba. Sannan za a dawo da kai. In aka tashi dawo da kai, za a dawo da kai nan Agadas a sauke ka, an ci kuɗinka.
Shi kenan, kun shiga kenan.
Kun shiga kenan. An ci kuɗinka, ma'ana kai ka ga ba a kai ka inda ka biya kuɗi ba. Sa'annan ga asarar kuɗinka da ka bayar. Na biyu, ga shi ka yi losing ɗin wayarka ce ko kuma wani abu naka ne mai daraja, shi ma ka yi asararsa.
Da kuma sauran kuɗaɗenka.
To da muka gane haka abin yake, ba mu ƙasa a gwiwa ba, domin a lokacin ba mu dawo gida ba.
Bayan kun je an yi replay ɗin ku.
Bayan an yi wannan replay ɗin, ba mu dawo gida ba.
A baƙonmu, ka ce mana bayan kun je Libya an yi replay ɗinku kenan, an dawo da ku Niger. To mai sauraro zai so ya ji ta yaya aka yi kuka sake komawa.
To, Allah galib, ka san su duk mutumin da aka ce ya ƙudurci niyyar yin abu, gani yake kamar idan bai yi wannan abun ba wata babbar cutarwa ce a tattare da rayuwarsa. Saboda mun riga mun ƙwallafa ranmu akan cewar lalle ilalla sai mun yi wannan tafiya. To kuma cikin ikon Allah, Allah ya taimake mu muka ƙara koma hannun wannan ɗan kamashin. Shi ma ya nuna mana kamar bai ji daɗin abin da ya faru ba.
Bayan ya san abin da ya faru.
Kuma ya san abin da ya faru. Muka ce masa, yanzu ya kake so a yi, za ka mai da mu ne mu ɗan ƙara ma wani abu ko makamancin haka? Sai ya ce mana ina, ai sai dai in sabon kuɗi za mu bashi, shi wannan magana bai san da ita ba. Muka yi, muka yi, muka yi, muka yi juyin duniya, ya nuna mana ba wannan magana. Muka yi masa Allah isa, muka tafi. Abokinmu ya ƙara jan mu, ya raka mu zuwa wurin wani ɗan kamasho. Da ya kai mu wurin wannan ɗan kamasho, shine Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu muka shiga har cikin garin Libya. Amma before mu shiga cikin Libya,
Wane kalan ƙalubale kuka fuskanta akan hanyar tafiyar ku ta shiga cikin ƙasar Libya?
To, ƙalubale kala-kala ne. Sannan kaga mataki na farko, shi tafiya ce za a yi ta, tunda Tundra ce za a zuba ku ku 32, girman boot ɗin Tundra.
Tundra.
Tundra, eh, irin wacce ka sani ko Hilux.
Hilux.
Daman eh, irin su ne motocin su waɗanda suke tafiye-tafiye da su. In ka tashi kuma, ba wai kaya za ka loda kamar za ka Lagos ko kuma za ka je Nijar, za ka je Abuja ko kuma Kano ba. Za ka ɗan ɗauki kayan jikinka ne kala ɗaya zuwa kala biyu. Sannan ba abinci za ka je ka ci hayam hayam ba, abinci mai nauyi. Za ka ɗan siyi dabinon ka ɗan rabin kwano, za ka siyi ‘yan madararka, ruwanka a ɗan gora, za ka ɗan saƙale su ka riƙe. Wannan shine guzurinka. Sannan kuka tashi kuka fara tafiya, ba za a tafi ba sai ƙarfe 3 na dare tukunna motocin kwamba suke fitowa. Motocin kwamba a ranar da muka fara fitowa, mun yi ba ta kashi da ɓarayin hanya, ko in ce da ma'aikata, tunda ni dai ba zan iya tsaya in tantance ba, duba da yanayin dare ne. Harbi, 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 ba wai no wai harbi ɗaya ko biyu ba, harba harba suke.
Normal harbi. To su wa'annan ma'aikatan, ma'aikatan can ƙasar Nijar ne ko kuma ma'aikatan can ƙasar Libya ne wanda suke bin ku suna harbin?
To To tsakani da Allah, in na ce maka ma'aikatan wuri kaza ne, na yi maka ƙarya, duba da yanayin ni dai ban sani ba. Tunda ni a wannan lokacin da aka fara wannan harbi, hankali na ya riga ya tashi.
Kuma su suna da wata al'ada guda ɗaya, su direbobin motocin Nijar ɗin, wanda idan suka fara wannan gudun suna tada ƙura ne haka. In suka tashi ƙura, su fitilunsu za su kunna su, za su kashe fitilunsu. Sannan ta yadda suke gane wannan motar ɗan uwansu ce, sukan fasa danja guda ɗaya. Ya zamana cewa danjoji kaga ai guda biyu ne, amma danja guda ɗaya ya zamana ba ta aiki, wannan danja guda ɗaya ita ce take aiki. To duk inda suka ga motar ma'aikaci, motar ma'aikata kuma duk lalacewar ta zaka ga danjojinta suna yi, musamman ikon Nijar ko kuma na su Libya, zaka ga kowace mota complete danjojinta suna yi. Amma su duba da yanayin sabga ce ta fasa ƙwauri, su suka fitar da wannan hikima ta idan sun fita hanya, gashi in wannan ɗan uwansu ne suna tafe tare, sun san ɗan uwansu ne, in ba ɗan uwansu ba ne sun san ba nasu ba ne ba. Idan kuka tashi ƙarfe 3 na dare kuka fara wannan tafiya, insha Allahu ba za a tsaya ba sai misalin ƙarfe 3 ko ƙarfe 2 na rana.
Babu cin abinci, ba shan ruwa.
Babu cin abinci, babu shan ruwa. Idan kuka tsaya, tsayawa ce za a yi ta minti 10, minti 15, direba zai ɗan gasa shayinsa, zai ƙara ce muku hayya hayya, ku tashi ku ci gaba da tafiya. Kai kuma ba ka da wani guzuri daman face ɗan ruwanka sai ɗan dabinanka. Wannan a wannan hanya ita ce ake cewa ruwa ya fi ɗan uwa.
Ruwa ya fi ɗan uwa.
Eh, duk kyautatawarka, in dai har ka bi wannan hanyar, za ka kasance mai rowa na ruwa.
Ruwa da ruwa.
Eh, saboda irin wannan hanyar mun tarar da motoci ba ɗaya ba, ba biyu ba, gawa mun tarar ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba ma, wa'yanda su matafiya ne.
Kuma duk ruwa ne ya ƙare musu.
Iftila'i ya faɗa musu, motar su ta lalace a dawa. Direba da ya samu mota da ta zo wucewa ya hau ya tafi ya ba su da zuwa a zum zai dawo.
Ya bar su wa'yancan.
Ya bar su waɗannan, su kuma guzuri na ruwansu ya ƙare, saboda ruwa ne ake ɗibansa, ba wai kamar jarka guda za ka ɗauke shi ba, ‘yar galan ce haka ake tafiya da ita a wannan hanyar, wacce in Allah ya taimake ku kun je kun isa a tsawon kwana 4 ko tsawon kwana 5 ko wasu har 6, don mu tafiya da muka yi kwanan mu 6 wallahi muna tafiya a hanya.
Ana ta zazzaga wuta.
Before mu je Libya.
Ga shi gari ba gida dawa, ba gida.
Ba gida gaba, ba gida baya.
Baya. kawai zallar sahara ce ake tafiya.
Sannan shi Zallar sahara ce, ba tsauni, ba bishiya, ba wancan ga rijiya can, bari in je in ɗan kwarfi ruwa.
Balantana ma a ce batun sallah ma.
idan za ka sha A'a, sallah ai babu wannan magana.
Wanka.
Mai tsoron Allah cikin wanda hankalinsa yake ɗan jikinsa shine zai yi taimama ya ɗan yi raka'a biyunsa ya tashi a ci gaba da tafiya. To duba da yanayi ma dai babu ma wannan lokacin ma da zaka tsaya ma ka ba za ma ka tsaya ba, ba ai ba za ta zo maka ba.
Sallan ma kawai an manta da Ba ma tunanin sallan ma ake
Ba na ce in matafiya ba sa sallah ba, ana yin sallah, amma duba da yanayin mu yadda muka shiga firgici da kuma yadda muka fito, tunda a hanyar mu ta tahowa ɗaya ma sai da ya faɗo a kan motar tamu, kuma a nan tafiya muka yi muka bar shi, ba fa koma muka yi muka ɗauko shi ba, saboda mu ma tsira muke neman yi da rayuwarmu, saboda bin mu ake a wannan lokacin. To muna cikin wannan tafiya dai har Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu Sabaha. Sabaha ita ce farkon Libya. Lokacin da muka shigo Sabaha misalin ƙarfe 2 da wani abu na dare, mun shigo Sabaha, mun yo yanke da yake ta baya ya biyo da mu.
Ta bayan gari.
Eh, ta bayan gari ya biyo da mu, amma ka sani duk wannan yanken da yake yi da mu akan idon ma'aikatan muke.
To su ma'aikatan sun sa ido kenan a dukkan wani borders nasu, suna sane da duk shige da fice na ƙasa, tunda dama ka san cewa ai kowane ma'aikaci, akwai ma'aikata na ƙasa kamar wannan wanda aka ware wanda za su dinga kula da boda ta ƙasa, ta daji, ta gari, ta ruwa, ta ko'ina. Su ma kamar dai irin waɗannan ma'aikatan suke kenan.
Sosai ma kuwa, suna da irin waɗannan mutanen ma'aikatan fiye da tunaninka. Kaga in ban manta ba, Kamar su ne, ni ban san irin wane security ne nasu na tsaro ba, saboda in ka ga hanyar da muka biyo, kai ka rantse da Allah ko aljani ne mun riga mun gama kauce masa. Amma duba da yanayi, na san yadda na Algeria yake. Kaga Algeria CCTV kyamarar su kamar tauraron ɗan adam ce wacce ake harbawa. Kamar kai ne ka kalli sama, ka san kana ganin tauraro. Tauraro su nasu zaka gansu sun fi guda 1000, haka suke yin layi kamar maciji, su ne suke zaga gari. In dai an ce ƙarfe 6 ta yi, to za ka gansu an harba su a Algeria. Ko yau ɗin nan na tabbatar sai an harba su. Wayannan su ne security nasu na ƙasa baki ɗaya.
Security line.
Eh, shi ne security nasu, wanda ko baƙo ya shigo musu ko wani enemies ko kuma dai makamancin haka ne, ko za a kawo musu hari ko akasin haka ne, wannan shi ne kamar kyamarar su. Su ba su damu da sa ma'aikaci ba ma akan hanya.
Suna sanar da kowa. To kamar shi a can Libya ɗin, bayan kun shiga ta bayan gari, ta yaya aka yi kuka shiga kuma cikin gari?
Eh, suna sanar da kowa. To, lokacin da muka shiga ta bayan gari, ma'aikata suka zo. A wannan lokacin aka yi mana ƙofar rago, mota ɗaya a gaba, ɗaya a baya. Daman mu biyu ne muka rage direbobi. Direbobin mu biyu ne, daga tamu sai ta abokinsa, duka kowacce fal da mutane. Ko da suka zo suka yi harbi a sama har suka firgita mu, duka muka daddare. Na yi tsalle na shiga cikin lambu da ke a gurin akwai gonar wani Balarabe, lambu ne ake. Ni ban tsaya na gama gane me ma zai ke shuka a ciki ba, ni dai na shiga na san lambun nan ya rufe ni. An zo an kakkama mutane, an tattara mutane. To a ciki akwai ƙanina Abbas. Sai na lissafa, to yaron nan in har na tafi na bar shi, tunda su aka kama ba ni aka kama ba, in na tafi na bar shi, shin hannun su wa ya je? Gashi kuma daman a hanya labari ya iske ni cewar idan aka tafi akwai waƴansu mutane da suke kame 'yan gidan bashi, wanda in ba a biya bashi ba suna kashe mutum ko kuma su siyar da shi a matsayin bawa.
Kamar dai kidnapping.
Kawai yauwa, kamar kidnapping. To sai na lissafa na ga to yaron nan shi ko fa waya fa bai da ita ma fa. Mataki na farko. Sannan na biyu, ba shi da wani abu da zai nuna cewar wannan ɗan ƙasa kaza ne haka, kamar in ce maka national ID card ko passport ko kuma karti, bai da ko ɗaya a cikinsu. To wallahi ni ma nawa passport ɗin sai na ga to ai ni ma na riga na ba da shi wa hannun direba ya ajiye min. To yanzu idan na fito daga idan su sun tafi sun bar ni a nan, ina na samu tudun dafa, tunda da wayata da passport ɗina na riga na ba direba, ga kuma yaron an kama shi shi ma. Kawai ni ma sai na yi saranda na fito. Abin da zai baka mamaki, ba wai miƙa wuyan da muka yi ba ne abin dubawar ba. Wayannan ma'aikatan kamar namu na gida Najeriya suka nuna mana. Duba da yanayin direbobin namu sun yi sun yi a ba su cin hanci, sun nemi wasu maƙudan kuɗi a ba su domin su sake mu mu ci gaba da tafiyar mu. Haka mutanen nan suka ce su ba su da kuɗi, sai dai duk inda za a kai mu a kai mu. Ka sani shi fa iya cin hanci ba fa iya gida Najeriya ya tsaya ba.
Su ma can suna yi.
Su ma har da tsallake suna yi, don ni ganau ne ba jiyau ba. Na gani sun buƙaci adadin wasu kuɗaɗe wanda su direbobin namu ba su da wannan adadin kuɗaɗen. Su kuma suka ga to tunda abin ya zo da rashin mutunci, ko bari su kai mu.
Su kai ku shi, to can ina za su miƙa ku kenan? Shi gidan dawo da ku za su yi ko kuma can gidan replay za su kai?
Ina gidan replay wuri ne kamar filin yaƙi. Haka wurin yake, kamar in ce maka kamar nan, ya sunan cikin
Filin tasha.
Filin jirgi ɗin nan na abin nan, filin jirgin ɗan Kabo. Eh, filin jirgin Aminu Kano.
Aminu Kano Airport.
To haka wurin nasu yake a zagaye, tamfatsetsen wuri ne iya kallon ka. Ba za ka ce ga ƙarshen katanga ba, ba za ka ce ga farkon katanga ba. Amma gabaki ɗayansu sojoji ne a ciki.
Sojoji ne a ciki. Aka zo aka buɗe ƙofa aka shiga da mu. Ko daga shigan mu aka sassauke, aka sauko da mu, aka ce muyi layi ashara ashara. Ka san gwanda in riƙa yi da yaren namu tunda ba wani kowa ba ne zai saurari abin da nake cewa, ko ba haka ba?
Da Hausa ba.
Suka ce muyi layi goma goma. Muka yi layi goma goma. A wannan tafiyar tamu mun kai mu 90 da wani abu, tunda duk mota ɗaya tana ɗaukar mutum 32. Motoci biyu ne suka kama, sannan kuma a haka ma an ƙaro da waɗansu wa'yancan wa'yanda ba ma tafiyar mu ɗaya da su ba.
Su ma tafiyar su daban.
Su ma tafiyar su daban. Duka aka sassauko mu. A wannan lokacin sojojin suka riƙa waso su da kayan mu, ma'ana wata wayar ka ce, ko kuma wani azurfa aka gani a hannunka, ko kuma wani kayan sawa ne mai kyau mai tsada. Tunda ai ka san masha Allah mu baƙar fata muna da ƙoƙarin siyan abu mai tsada, ko don a ce wane ma shi ma ai ya siyi abu mai tsada. A wannan lokacin na siyi wani kayana, ina ji da kayan nan. Wallahi tun da uwata ta haifan ina jin ban taɓa zara kuɗi na siyi wando ya kai ₦15,000 ba sai akan wannan wandon guda ɗaya. Tunda a lokacin wando tsadar duniya baya wuce 2,500, 3,000 haka ake yayinsa, ba yanzu da duniya da rayuwa ta yi tsada ba. Tun duniya kwance nake ma magana.
To su ma'aikatan su suka ƙwace komai.
Wallahi Allah 'yan rige-rigen wawa suka riƙa yi.
Kawai kama kayan gado.
Wallahi. Wallahi da gaske nake ma. Wawasu suka riƙa yi. Suka kwashe komai, sannan sai aka shigar da mu cikin wani ɗaki. Ɗakin nan tiles ne kamar nan. Tiles ne gabaki ɗayansa. Ba wai shimfiɗa ba ce ba, ba katifa ba ce ba, ba wai bargo ba ne ba. Gabaki ɗaya in kun je ga sanyi ta ko'ina. Tunda idan kuka shiga kwanciyar makaifa za ku riƙa yi haka, tunda 'yan cikin ɗakin, 'yan cikin hostel ɗin, tunda ɗakuna ne kamar hostel hostel yake, tafka tafka ne. Amma ka sani duka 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 ɗakunan nan, na rantse da girman Allah ba inda za ka miƙe ƙafarka haka ka ce ka kwanta haka ka miƙe ka juya nan ka juya nan yadda kake so ka samu balance. Babu wannan space ɗin, duk mutane ne waɗanda aka kama.
Sun fi miliyan.
Sun fi kawai mutane iya adadinka. Ai yanzu in na ce maka zan ƙa'ide maka, zan shiga wani hurumin wanda ba nawa ba, kamar zan maka ƙarya. A ranar ka san wane irin yanayin rabo suka yi in sun tashi cin abinci?
Wane irin
In mun tashi cin abinci.
Wane kalar rabo suke yi?
Kai, kuma kai ya kamata a ce kana min wannan tambayoyin, ba wai ni in riƙa tafiya ziryan.
Ai ina so ne in ji kalan gwagwarmayar da kuka sha kafin a zo kan abincin da suke baku. Na san cewa ai dole
To lokacin da suka samu wannan layi muka yi goma goma, taken lambar su jeruwa suke sojojin. Sai a jera kamar sojoji guda 20 haka, kamar welcome to depot yadda ake yi wa mutanenmu in sun yi passing out. Wannan da bulalansa, wani danƙo, wani irin kowa da irin kalan madokinsa.
Wannan welcome ne, bulalan welcome ne?
Eh, bulalai ne na an kamo ku. Welcome, su bulalan welcome to Libya, eh kawai ma kuwa. Tunda wancan welcome to depot ne. Tunda Eh, nan welcome to Libya ne.
Wannan na welcome to Libya ne ke. To muna jin ka.
Za ka cire rigarka ne, za ka cire wandonka. Ba tsirara nake nufi ba. Ka fahimta? Nan dariya abu yake baka, yana baka nishaɗi ko?
A'a, ba wai nishaɗi yake bani ba.
Saboda ba a'a baka tsinci kanka a yanayin ba ne ba.
Ina jin ka kawai.
Ba tsirara za ka yi ba. Za ka kasance ne da gajeren wando haka a jikinka, sai 'yar amulet in kana da ita, in baka da amulet za su yi maka alfarma su ban maka ƙaramar riga in ita ce a jikinka. Amma in wai rigar sanyi ce sai ka cire ta. Sai ka cire ta sannan ka shiga. In kuka yi layi kuna tafiya, wannan ya kauɗa ma mari, wannan ya sa bulalar da take hannunsa ya maka maka, wannan in suka tashi daman cewa za su kowa sai ya gama fito da komai na jikinsa tukuna. In suka same ka da guru ko laya kuma, to wallahi gangar coci sai ta fi ka da kuwa. Suna tsoron laya ko guru, ba sa son su kama mutum su gan shi da laya ko guru a tattare da shi. In suka tashi sacin ɗinsu ko ina sai sun caji.
Ko ina na jikinka.
Ina nufin fa ko ina fa.
Ba aljihu ba, ko ina.
Ko ina na jikinka kawai sai sun bincika.
Sai an caji. Idan suka ga babu wannan.
To kamar zigidir za a yi wa mutum kenan ko ya?
Ina kai ka. Kamar ba ma kamar ba, za a yi maka zigidir ɗin ne.
Zigidir haihuwar uwa?
Ina gaya maka wannan.
Ya zubi
Za a caje ka, za ka tsugunna, za ka miƙe, sannan in sun ga ba su samu abin da suke buƙata ba, ka ɗan saka wandonka ka mai da rigarka.
To mata ne ko maza suke wannan zigidir ɗin ko
Kai ka isa ka ga macen su? Waye kai? Ai ba za ka taɓa ganin mace a wurin aikin nan ba. Ai babu mata a aikin su, matansu zai yi wuya ma kai ka ga mace ko da aiki kake, in dai ba a gidan aiki kake ba a Libya, zai yi wuya kai four eyes da mace. Ba kamar namu matanmu nan Hausawa, mace ta fito kasuwa wace tsiya ce, ko ta fito kasuwa a rufe take da niƙab. Iya idonta kawai za ka riƙa gani. Ka fahimta?
Na fahimce ka.
Hausawanmu ne normal, kamar maza ne kawai sojoji suke wannan abu. To idan aka gama maka wannan, babu komai a jikinka, to in za ka shiga shine wannan bulalan, su kuma welcome to ka zo hannu. Za a riƙa dukan ka har sai ka shiga. Kana shiga ka je ka nemi wuri ka zauna. Ka ga an kama mu ƙarfe 2 da wani abu na dare. An zo gari ya waye da safe, mun zo an yi mana wannan searching ɗin, ka ga ruwa ba mu sha ba kenan. Babu tunanin cin abinci. An zo an mana wannan searching ɗin, babu komai, an zuba mu a ɗaki, ba a kula mu ba har dare ya ƙara yi. Ka ga mun yi azumin dole tafe da ɗorere.
Wajen dai Kwana 2 ba a ci abinci ba.
Ba ruwa ba abinci. Wuni ɗaya, kwana ɗaya da wuni ɗaya ba ruwa babu abinci.
Ci abinci ba.
To washe gari suka yaɗa a gidan kafafen yaɗa labarai, don mu a yadda muka ji, amma fa sun yaɗa a kafafen yaɗa labarai cewa an kama mutane sama da mutum 2,000 da wani abu, ana so za a yi replay ɗinsu, saboda haka hukumar gwamnatin ƙasar ta ɗan kawo agajin da za ta kawo na abinci da waya mutuwa ya tashi, shine sai aka riƙa turo wata doguwar mota. Idan ta zo, mai rabo na farko-farko waɗanda suka samu sun samu, waɗanda ba su samu ba sai dai kai ka yi haƙuri ka ɗan figi kaɗan ka san wa mutum. Tunda kawo abu za a yi kamar take away, amma ya fi girman namu take away ɗin. Take away ɗinsu kamar girman cycle ne za ka gan shi haka. Tunda ba ko kwana ne take away ɗinsu. Nan za su zuba maka 'yar shinkafa, nan 'yar kaza, nan salad, nan miya. Kamar haka yake. In aka baka abincin dai ba zai wadaci kowa da gaba ɗaya ba, ba zai yiwu a ce kowa ya samu duka ba. A wannan lokacin sai ya zamana cewa muna yi mutum biyu ɗaya, mutum uku su yi amfani da guda ɗaya. A haka ake ci. In aka tashi kuma kar ka zata za a kawo shi da safe, a ƙara kawo shi da rana, a ƙara kawo shi da daddare. A'a.
In ka ci sau ɗaya dai a rana shi kenan.
Idan ka ci sau ɗaya da safe, idan magariba ta yi kuma za a kawo chips, cincin. Tunda lokacin sai da aka ƙirga mu, tunda an fara warewa, an fara kakkasawa gida-gida. To tunda an yi gida-gida, group group, nan group A su su adadi kaza ne, group B su su adadi kaza ne, group haka suka yi wannan kasafin. Sai ya zamana cewar group A mutum kaza ne, saboda haka ga cincin na mutane adadi kaza, kowanne yana da guda ɗaya da ruwa guda ɗaya. Suka dawo yin wannan. In an baku abinci da safe, da daddare za a baku wannan cincin ɗin. Duk wunin duniya za ku ci wannan abincin sau biyu. Da safe ku karya, in dare ya yi ku karya, ku kwanta ga sanyi. A haka sai da muka yi kwana ɗaya kwana 18.
Cikin shi gidan replay kenan.
A cikin gidan replay.
To kun sanar da gida ko kuma ba su ba ku damar a kira gida ba ma a sanar?
To mutanen da na gaya maka sun yi wasoso da kayan dukiyar tamu, an ɗebe wayoyi, an ƙwace komai, ta ya za a yi su bari a sanar? Ai babu maganar sanarwa ta wace hanya, bayan layin mu ba irin na gida, layin mu ba irin nasu na Libya ba ne ba.
Irin WhatsApp haka.
Ba zai yiwu ba. Ai sun karɓa komai.
Babu wani uzuri da za ka samu wanda za ka yi harka da za ta ce wai waya za ka kira ko kuma ka hau online ka yi bayani ga a halin da kake ciki. Wallahi ina gaya ma wannan, sai da muka kwana 18 tukunna Allah ya taimake mu aka zo aka ce gaba ɗaya za a yi lissafi ina 'yan Najeriya, aka ce mu ware, 'yan Nijar su ware, 'yan Chadi su ware, 'yan Chadiyan daman su ba a ba da su beli in sun kama su. Bayan an ware 'yan Najeriya, a hakan fa ka gane su suna ma da ɗan imani kaɗan ma zan ce.
To abin da muka ɗauka kamar wasa, sai mu muka ware muka ce mu 'yan Najeriya ne, tunda mu a ko'ina ba ma kunyan mu faɗi ina ce ƙasarmu. 'Yan Nijar ma sai suka riƙa fitowa suna ɗan kusan haɗewa da mu, suna su ma 'yan Najeriya ne. Eh, 'yan Chadi mutum uku a cikinsu suka fara nuna su 'yan Chadiyan ne. Kafin ka ce me wannan harbi ne.
To me yasa ba a ba da su belin 'yan Chadi kuma ake kashe su?
Ai har kwanan gobe fargabar tashin hankalin Libya 'yan Chadi su shigo. Saboda akwai wani da muka zauna a cikin lokacin da suka kama mu ɗin, shi already ya zama kamar ɗan ƙasa.
Shi ɗan Chadi ne.
Shi ɗan ba ɗan Chadi ba ne, shi mazaunin Libya ne. Lokacin yana gaya min shi a abin nan yake a zaune, ya zauna a Tripoli, sannan kuma ya dawo ya zauna a Tamanrasset, ba Tamanrasset ba, ka ji sunan wannan state ɗin nasu. Ya zauna a Misrata, ya daɗe a Misrata. Yake ce min a lokacin da suna zaune, shi babban tashin hankalinsu idan 'yan Chadi sun shigo masifa ake, faɗa ake, kwanciyar hankalin 'yan Libya ya riga ya ƙare, ana mugun ba ta kashi. Sannan su kuma idan ana wannan rigimar, ba lokacin da suka fi samun kuɗi irin in 'yan Chadi sun shigo ana wannan masifar. Na ce to ko har a lokacin ma nake tambayar sa, nake cewa to kai me yasa kuma kake ce min kun fi samun kuɗi? Sai ke cewa to ai a lokacin da 'yan Chadi suka shigo, lokacin in an kashe na kashewa, su kuma suna bi suna samun ganima ne.
Suna ɗaukar abubuwan da ya rage a jikinsu.
Madalla. Idan sun zo an yi yaƙi, 'yar ganima in sun samu wannan tasu ce. Kuma sannan suna da wata al'ada guda ɗaya: idan rigima tsakanin 'yan Chadi ake da 'yan Libya, kai baƙo wanda babu ruwanka a ciki, in dai ba tsautsayi Allah ya kawo harbi ya zo kanka ba, ba da kai suke rigimar su ba.
Tsakaninsu ne da 'yan Chadi.
Junansu ne. Shine dalilin da yasa aka yi mana practical ma lokacin da aka kama mu ɗin, wa'yansu guda uku suka nuna su 'yan Chadi ne, kafin ma ogan ma ya ba su permission ɗin harbi, na wajen sun sa bindiga sun harbe su, mutum uku a wannan lokacin. Sai ya zama da cewar koda da mutum ɗan Chadi a cikinsu, ba zai nuna kansa cewar shi ɗan Chadi ba ne ba, sai dai ce shi ɗan Nijar ne ko ya ce ɗan Nijeriya ne shi. Nan muka zauna, aka zo aka ɗauki sunayenmu, ya zama da cewar sun sa lokaci ga ranar da za a dawo da mu gida gaba ɗaya. Amma before su ce ga ranar da za a dawo da mu gida, sun tambaye mu a 'yan Najeriya, iya 'yan Najeriya suke so kawai. Ɗan Najeriya akwai electronic ko rewire ko mechanic ko panel beater ko painter, wanda ya iya wannan aikin ya fito. To a wannan lokacin kanzagi ya aike mu, muka ce mun iya engineering mu.
Engineering kenan?
Gyaran mota mana. Abin mun ɗauka wasa ne, ka gane, mun ɗauka ruwa za ta sha ne. Da ni da ƙanina muka ce mun iya, da wasu su biyu su ma waƴanda 'yan Nijar ne. Aka ware mu a gefe, aka jera waƴannan mutane, aka sa su a mota, aka tafi da su.
Su wa'incan kenan.
Wa'yancan. Mu ma mota ta ɗauke mu da escort da komai, aka shiga da mu cikin camp na sojoji. To ni daman daga shigan mu na tabbatar ko da da gaske nake ma na iya aikin bakaniken, ba zan iya ba. Ka san dalili?
Meye dalilin?
Motoci ne aka kawo su, igwa ce, nan igwa, nan bindiga ce, nan mota ce irin jalko ɗin nan mai bindigun nan guda biyu a sama. Ka ga fahimta? Kawai dai kayan yaƙi ne na masifa cikin wurin aka kawo mu, aka ce motocin da suke ake fita wannan yaƙin da su, ana so mu gyara guda ɗaya a cikinsu.
Su wa'annan igwa ɗin ake so ku gyara guda ɗaya.
Mu gyara guda ɗaya.
To kai ka iya gyaran igwa ne?
Waye ya san, waye ya gaya maka? Ni ko keke ban iya gyara ba.
Karambani ne kenan.
Karambani da neman tsira da neman mafita.
To yanzu ka gyara igwa ɗin ko kuma ya aka yi?
To, ka bani dariya wallahi. A wannan lokacin aka zo aka nuna mana ga inji wanda zai sauke mana wancan injin na kan igwar. First dai aka ce mu fara kwance ƙafarta. Ainihin practical so suke kamar jarabawa suke yi mana ne.
Su gwada ku su gani.
Su gwada mu su ga mun iya kayan gyaran ko kuma ƙarya muke yi. Ka fahimta? To a ciki mutum biyu wanda muke tare da su, akwai guda ɗaya shine ma mai ɗan ƙoƙari, mai ɗan basira, ƴar ƙalilan.
Wanda ya ɗan taɓuka wani abu.
Ya ɗan taɓuka wani abu, kuma ni da na fi shi shiririta sai na yi wanda bai yi ba ma.
To kai ne kai kenan.
Da aka kwanto ƙafa an zo, ka san irin kamar in ce maka irin birki ne haka ya irin cije tayar. To arzikin ni kuma na saba mu'amala da yanayin ababen hawa gaskiya. In dai taya daman tana cijewa, ni na san yadda nake in yi adjusting na liner ko kuma makamancin irin wannan, yadda zan bari dai taya ta saki, taya ta saki ba tare da ta cije ba. Na yi wannan sai ya zamana cewa sai na ga gaba ɗaya ma tafa mana ma suke kamar mun yi wani abin arziki.
Suke tafa mana.
Suka riƙa tafa mana, eh. Sai suka nuna mana ai lalle lalle za mu iya, saboda haka mu zauna. Gobe daman a cikinmu kaso biyu ne, akwai waɗanda suka ce sun iya fenti, su kuma. Mu kuma mu ne muka iya gyaran mota. Eh, su kuma waɗanda aka ce musu fenti suka iya a ciki, ƙanina bai Shi fenti ya iya, Abbas kenan.
Shi fenti ya iya.
Shi kuma bai iya fentin ba, ya ce shi ya iya. Da suka tashi sai suka kawo sinadaran da za ka haɗa fenti wanda za a shafa a jikin mota. To na gani da nake ɗan kafintoci ma ban yi yankin fenti ba, amma ga Abbas shi ma dai duk da shi ma ɗan kafintoci ne, amma dai da yake ban yi mamaki ba tunda ban san basirar da Allah ya ba shi ba. Aka kawo masa kayan fenti ya haɗa shi domin fesa wata jalko. Mota ce irin kamar Hilux ɗin nan take, ita ce jalko. Aka kawo haɗa fenti sai ya gagara. Ka san fenti ne za a kawo ma, fenti ne za a kawo ma shi kamar kala biyar, a ce ana so Kai mix ɗinsa ka tashi maru kala.
Kai mixing.
Wane fenti ne ba mu da shi zanzan gwangwan to gwangwan?
A ina kenan?
A fenti a ɗauko shi single ɗinsa, kamar a ce maka in ba fari ba, baƙin fenti, kamar in ce maka ina so in haɗa fentin da zai bani kamar maru ko kuma ya bani irin wani dark ash ɗin nan haka. Ka san ai ba normal fentin za ka so ba, dole sai dai ka yi haɗe-haɗe tukunna ka bayar. To ita kuma motar so ake in an yi mata kwana an mata hoton, sai a zo a yi mata irin wannan fentin nasu na sojoji. To shi bai iya ba, ni ya ce ya iya, aka ba shi kayan fentin nan suka kasa, aka ce gaba ɗaya a mai da su can.
Kai kuma kana can.
Mu muna nan. Da aka mai da su, aka kawo mana abinci mai rai da lafiya muka ci, mu ga manyan injiniyoyi. Ehe. Muka ci muka ƙoshi, aka ɗauko mu a mota aka dawo da mu, muka zo muka kwanta, aka ƙara zuwa aka ɗauke mu. Aka ce mu je wani injin mota ne ake so za mu kwance shi. Juyin duniya mu gano inda ma notin ta wane ɓangare ma za mu fara ma. Wallahi abin gagara yayi. Saboda ba harkar mu bace ba. Shi yasa har kwanan gobe nake so in riƙa ba mutanen mu shawara. Idan har ka san za ka shiga ƙasar da ba taka ba, ya zamana cewar ka iya kasuwanci na.